Sunana Muhammad Hafiz Abdallah, wanda aka fi sani da Ambato. To alhamdulillah, tun da wayannan tagwayen hukumomi suka kira mu cike da farin ciki, kuma nake Allah Allah lokacin yayi dan na jingina abubuwa da yawa dan na halarci wannan zama. Kuma alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, saboda abin da kake kansa ne aka ce barin karfafe ka. Kullum kiran da muke shine duk wanda zai yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin zinil qawla in hawalta madha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ko unazzimu dural lafz fi dhikri wasfihi. Wannan tsarin da tantancewa da ladabin ga janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda zai yi wata magana in dai ta shafi Annabi, dama ya kamata ya auna ta, ya san zai yi magana da wani babbar halara ne wanda ba a yi mata kowane irin wargi ko a raba mata kaskanci. To na ji daɗi da wannan hukumi suka kira mu kuma suka ce abin da su taimake mu a kai kenan. Da a ce sun kira mu su ba mu kuɗi, sai mu ce ba mu buƙata, su ba mu ilimi, sai mu ce ya isa, muna da malamai a soro. Amma akan aikin da muke za a taimake mu, wannan shine abin da muka fi so, falillahi alhamdu.
To, da irin abubuwa aka cimma a yankuna da
To an tattauna abubuwa guda uku ne. Na farko shine za a yi makon fasaha wanda ita kuma Hizba ta shirya ƙarƙashin jagorancin shi mai girma gwamnan Kano, wanda za a zo a yi ba da topic kuma a yaba Annabi a cikin wannan topic din sallallahu alaihi wasallam. Za a tallafi su sha'irai ta wannan ɓangare din. Abu na biyu kuma shine za a gyara lafuzza waɗanda duk suka sauka da kan layi, za a da su daidai. So abu na uku kuma, hukuma ta nemi shawarwarin yadda aikin zai yi, kuma wannan abu uku da an cimma su insha Allah ta'ala. Mun gode.